Alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zan yi withdrawing ɗin Zoo tokens ɗina da na samu. Kamar yadda kuke gani, idan kuka shigo cikin Zoo mini application na Telegram, za ku ga a nan sama sun ce "Airdrop February 25, 2025 12 UTC". Ma'ana an fara a claiming, an fara withdrawing ɗin Zoo tokens daga yau da nake maganan nan har zuwa 25 na watan February. Sa'annan kuma Zoo token zai shiga kasuwa, wato mutum zai iya exchanging ɗin shi da dollar da kuma ya yi withdraw zuwa bank account ɗin shi. So a 25 ga watan February. So kamar yadda kuke gani, nan shine yawan adadin tokens na Zoo da na samu bacin an yi allocating, an yi conversion. Wato ina da Zoo tokens ƙwaya 1361 abin da na samu. Sannan idan kuka duba a nan ƙasa cewa suna cewa "Choose withdrawal option", na zaɓi exchanger da zan yi withdrawing ɗin Zoo tokens ɗina. Ga exchangeoji kala daban-daban. Na farko ga Bitget Exchange, na biyu ga Gate.io Exchange, na uku ga KuCoin Exchange, sa'annan na huɗu ga On-chain Airdrop. So wa'annan dukansu already sun ce a halin yanzu babu gas fee, kamar yadda kuka gani suka faɗa nan, "No gas fee". Dukka kowanne mutum idan zai yi, babu gas fee. Mutum sai ya duba whether Bitget za ka yi aiki da shi, Gate.io, KuCoin ko kuma on-chain. Wannan on-chain ɗin shine kamar Ton wallet ko Telegram wallet. So kuma dai wanne za ka zaɓa. Ni na zan yi amfani da Bitget Exchange ne kamar yadda kuke gani. So kafin nuna muku yadda za ku yi connecting, a ƙasan nan akwai abubuwa da suka faɗa wanda shi ma yana da amfani ku sani. So na farko suka ce, "When will I receive my tokens?" Yaushe mutum zai samu tokens ɗinsa idan ya yi withdrawing? So sun ce idan already ka yi submitting ɗin withdrawal application ɗinka, ka zaɓi exchange, okay, a centralized exchange da suka lissafo, so token ɗinka zai bayyana a account ɗinka. Sa'annan lokacin da aka yi listing za ka iya cire shi. Sa'annan daga ƙasa suna cewa, "There may be a slightly delay in token distribution on the exchange site. You will be able to collect on-chain token from 25 February 12 UTC." So sun ce a yayin distribution, a yayin raba tokens ɗin nan zuwa exchange, za a iya samun delay because kowane exchange da kalan yanayin yadda tsarin su yake, yanayin network ɗinsu da technical issue. Sa'annan na biyu a nan suka ce, "What is the difference between off-chain and on-chain claim?" So suka ce menene bambanci tsakanin off-chain da kuma on-chain claim? Okay, so a nan suka ce, "An off-chain transaction does not require you to pay gas fee and the claim will occur on your selected exchange for free." So sun ce off-chain shi transaction ne da yake afkuwa ta yadda babu buƙatan ka biya wani gas fee. Sa'annan claiming ɗin zai faru ne yayin da idan kai selecting ɗin exchange ba tare da ka biya ko sisi ba. Sa'annan suka ce, "This feature is available for you only until February 12, okay, February 22, 2025, okay, 9 UTC above." So sun ce wannan option ɗin wata dama ce da za su ba wa mutum domin ya yi claiming na transaction ba tare da ya biya ko sisi ba. So a wannan grace date ɗin da suka bayar shine 22 ga watan February zuwa wannan lokacin. Idan ya wuce, idan baka yi claiming ba, so zai koma kenan a on-chain. Kamar yadda suka faɗa on-chain a nan ƙasa, "An on-chain transaction will require you to have a fee approximately 0.1 ton. You will receive the tokens only a few hours after the listing, depending on the load on the TON network." So sun ce on-chain shi kuma wani transaction ne da yake afkuwa ta yadda akwai buƙatan ka sa gas fee da ya kai adadin aƙalla 0.1 ton. Sa'an nan za ka yi receiving token ɗinka ne bacin waɗansu awanni idan an yi listing, duba ga yanayi na delay, okay, load on the TON network. Duba ga yanayin lodi na transaction da yake cikin TON network. So bayan wannan, abu na gaba suka ce, "Can I change the exchange if I have already choose one?" So suna cewa shin zan iya canza exchanger Da na zaɓa, maybe na zaɓi Bitget ne daga farko, so daga baya kuma ina so na canza ra'ayi in koma KuCoin ko Gate.io. So don nan tambayan kenan. So a nan suka ce, suka ba da amsa da "Yes, you can change the platform for tokens withdrawal until February 22, 2025 9 UTC." Sun ce eh, kana da dama da zaka iya canja platform da za ka yi withdrawing ɗin tokens ɗinka na Zoo. Wannan damar zuwa ga 22 ga watan February 2025 lokaci 9 na UTC. So bacin wannan kuma still abu na gaba shine suka ce until what date can I withdraw tokens from Zoo? So zuwa yaushe ne zan iya withdrawing ɗin Zoo tokens ɗina? So suka ƙara ba da ansa a nan, suka ce token withdrawal will be available until February 28, 2025 12 UTC. So sun ce mutum zai iya withdrawing ɗin tokens ɗinsa ya zama available ko da yaushe a 28, okay, ga watan a February 2025 na 12 lokaci na UTC. So kenan za ku ga cewa a nan sun yi magana akan February, okay, 25 za a yi listing, za a fara distribution. Okay, so tsanani dai zuwa 28 an gama distribution. So ko da naka yayi delay, so sai kai patient, kai haƙuri. Sa'an nan lastly, a nan ƙasa suka sa important note, abu da ya kamata a ce abu mai mahimmanci da kowa ya kamata a ce ya sani. Suka ce in some cases the exchange may refuse your tokens claim if you provided incorrect information details. So suka ce in case exchanger ba su baka dama kai claiming ɗin tokens ɗinka ba, ta yadda misali baka yi providing, baka samar da information ɗinka da kyau, baka yi claiming ɗin, baka sa bayananka da suka kamata ba, an saka samu problem. So suka ce wannan account ɗin is blocked or unverified. Misali account ɗinka an yi blocking ɗin shi ko kuma ba a yi verifying ɗin account ɗinka ba, in case so the token will be refunded into our application. So tokens ɗinka za su zauna akan mini application ɗin nan, sa'an nan za su ƙara baka dama na gaba ka ƙara claiming ɗin shi a on-chain. So wannan kenan. So mu shiga nuna muku yadda za ku yi claiming. So a nan ne zan yi amfani da Bitget Exchanger ne. So idan muka taɓa a nan, za ku ga sun ce "Bitget Exchange, do you have a Bitget Exchange account?" So sun ce ina da Bitget Exchange, so ina da shi, zan taɓa "Yes, I have it." So idan na taɓa a nan, kun ga cewa ga abubuwa guda biyu. Ok, a nan suka ce zan saka Bitget ID, sa'annan kuma zan sa Zoo deposit address. So yanzu zan yi minimize, zan je cikin Bitget Exchange wanda already ni na yi downloading, na yi buɗe account da su. Ok, so kamar yadda kuke gani, na shigo nan, shine Bitget exchange. So zan zo gurin nan, zan taɓa shi. Idan na taɓa, za ku ga cewa a sama a nan gurin inda aka sa verified, ga nan inda aka sa UID. So gurin zan taɓa, shine zan yi copying UID na. So kun ga na yi copy, to sai na yi minimizing, sai in koma cikin Zoo. A nan zan yi pasting ɗin UID. Ba wahala, kun ga na yi pasting ɗin UID. So sai kuma in je in kwafo deposit address na Zoo. So yadda za mu kwafo a deposit address na Zoo token shine za mu zo nan wurin inda aka sa asset, sai mu taɓa. So idan muka taɓa a nan gurin, za mu danna gurin add fund. So idan muka taɓa a nan gurin, gashi nan deposit crypto, sai mu taɓa shi. So idan muka taɓa, sai mu zo nan gurin inda aka sa search, sai mu rubuta Zoo. Kamar yadda kuke gani, ga Zoo nan ya fito, sai mu taɓa kan shi. So kamar yadda kuke gani a nan, wannan shine deposit address na Zoo, gashi nan network TON, the open network na Telegram da muke da shi. So sai ka taɓa nan gurin. Okay, in ka taɓa ka yi copy, sai ka je ka yi pasting ɗin shi.
Kamar yadda kuke gani, na yi pasting ɗin shi, ga nan Bitget UID, ga kuma Zoo deposit address. So sai in taɓa wurin save and choose. To shikenan, kun ga na gama successfully, babu wahala. Sa'annan idan kana da buƙatan, za ka iya ƙara canja wannan exchange ɗin zuwa 22 ga watan February. Ok, so shine. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna min like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da crypto airdrop, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.